محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب الصادق الأديب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu saurari da kallonmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Daga Dausayin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda cibiya Almajid take ɗaukan nauyin kawo muku. Kamar da muna ƙoƙari a cikin wannan shiri na hiddo da darussa da ababen lura daga cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa. Don haka a yau in Allah ya yarda za mu tattauna akan wani hadisi mai tsananin muhimmanci gare mu, ga yara da manya da samari da kowa da kowa. Wato wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, wanda yake ba mu labari, ya ce na kasance kalfa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana na kasance a bayan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Da yake Annabi mu Annabi rahma yana ƙoƙarin amfani da dukkan wata dama wajen bayar da tarbiyya ma al'ummarsa. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan yaro, domin yana yaro a wannan lokacin, Abdullahi dan Abbas, ya ce ya gulam, ya ce ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, lallai zan sanar da kai wasu kalmomi. Mu saurari waɗannan kalmomi, yan uwa, suna da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kalmomi ga su, ya kai yaro saurara, to ya kai ma babba saurara. Ihfazullaha yahfazuk. Wannan babbar ƙa'ida ce wanda ɗaya daga cikin magabata ya ce da na karanta wannan hadisi, kada nafsi an tatish, ya ce na kusan in hita daga yanayin da nake ciki, domin hadisi ne mai ɗauke da ma'ana mai girma, kuma ga yaro ake sanarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ihfazullah, ka kiyaye Allah, ai ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya sanya na doka. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi ababe da yawa Alƙur'ani, ya ce mu kiyaye su. Hafizu ala salawati was salatu wusta. Allah ya ce mu kiyaye sallah, mu yi ta a cikin lokacinta, mu yi ta a yanda ya kamata, mu cika rukunnanta da wajibobinta. Allah ya ce mu kula wajen yin rantsuwa, wahfazu aymanakum. Ka kiyaye Allah, ihfazullah yahfazuk, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. In ka kiyaye Allah, ka'ida ce, in ka kiyaye Allah, shi kuma Allah zai kiyaye ka. Kamar yadda Allah ce fazkuruni azkurkum, aljaza min jinsil amal, ku ambace ni, ni kuma in ambace ku. Don haka kiyaye Allah, shi kuma sai Allah ya kiyaye ka. Ya za ya Allah ya kiyaye ka? Ta yaya Allah zai kiyaye ka? Allah ya kiyaye ka daga shiga wuta. Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin duk wanda suka kiyaye dokokin shi to zai tsare su daga wuta, kamar yadda Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna li kulli awwabin hafiz. Dukkan wanda yake awwab, mai komawa Allah maɗaukakin sarki a cikin kowane yanayi, hafizun, mai kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki, to Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin ainihin ya tsare shi. Don haka za mu ci gaba a halka ta gaba don jin irin alkawarin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗauka ainihin da yema waɗanda suke kiyaye dokokinsa. Allah maɗaukakin sarki ya sa in kiyaye dokokinsa ni da ku baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين.
نفديك بالثمين يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب الصادق.